To ga dai wannan mota nan kun ganta, sabuwa ce fil, wanda kimanin kuɗinta akalla zai kai kusan wato naira kusan miliyan 10 zuwa wato 10 ba wani abu. Masu kallon mu, ga dai motar nan kuna kallo, Peugeot 406, ga ta nan sabuwa fil masu kallon mu, wanda nan da 'yan mintuna za a buga wannan wasa. Sai dai mai fatan Allah ka bawa mai rabo sa'a, kuma Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya domin hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ga kuma babur nan wanda in ya zo na biyu wato shine yake da wannan babur sabo fil, ga shi nan masu kallon mu. To kun dai ga wannan babur wanda wato shi ma aƙalla kiyasin kuɗinsa ya kai wajen miliyan 1 da wani abu wanda muke tunani masu kallon mu. Gashi nan sabo fil, shine wanda na biyun wannan wasa zai zamanto mamallakin wannan shi abin hawa masu kallon mu. Ga mu dai a filin wasa kai tsaye a birnin Shehun jihar Sokoto a Giginya Memorial Stadium masu kallon mu. Ga dai madambata nan iyakar ganin ku, duk gasu nan tawagar su ce. Nan na hango su Dogon Kyallu, su wato aljanin Yahayan Tarasa, ga su Bahagon Washa nan, ga su wato shagon su mani, ga dai ga su Tero, ga wato su ɗan kwata nan, kuma autan yan biyar ne shi ma a tsaye a cikin wannan wato fili na wasa. Ga su Dogon na Aisha, ga su Dogon Mamman, ga su autan Musan Alƙanin Bello, ga su wato shagon wuta wuta nan kuma duk su jirgi ne, ba wato jirgi shagon jirgi ba hago masu kallon mu. To masu kallon mu, kai tsaye dai daga filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoto ne, ga wato Musan Alƙanin Bello na shi ma ya sa baƙar hula a sunkuye, ga kuma wato shagon Lawali shi ma a zaune nan, shagon Lagwani masu kallon mu. Nan kuma wato shagon Jango kenan, shi ma ya sauka birnin na jihar Sokoto yau yau ɗin nan. Ga kuma sauran madambata nan manya da yara duk zaka gansu. Na gansu yalan Musan Gyalange, su Bahagon Alitarara ana lazumi, ga su shagon Hayatu, ga wato shi kansa wato wannan dan wasa wanda ya cire rigarsa shi ma shago ne na kamar na dai manta sunansa. Masu kallon mu, ku dai biyo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai kasance a birnin Shehun jihar Sokoton Najeriya, wanda ake fafutukar cin wannan mota ta gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu PhD FCNA. Ga su Aliɗan tuwa nan, ga su wato Bahagon Ramadan nan da zai sauransu. Duk dai ga al'umma nan 'yan guga masu kallon mu a birnin Shehun jihar Sokoton. Ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Autan na Aisha nan a tsaye da shi da shagon Jango masu kallon mu. Shagon na Aisha, da fatan ka sauka lafiya kai da shagon Jango. To ya kuke ganin wannan wasa yanda zai kasance na gasar cin wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu PhD FCNA ACIT? Na Aisha, ya kake ganin wannan wasa zai kaya tsakanin Alasan da Kosilaye?
Ka san wannan wasa tsakanin su ne can babu gurma da sai dai mu 'yan kallo ne ka sani.
Eh haka ne, amma kuke ganin wasan zai kasance?
Allah zai ba mai rabo sa'a.
To shagon Jango gare ka, kai ma me ya zame zaka ce game da wannan?
Wasan kan sai dai yanda Allah ya ka san kana naka ne, Allah na nashi.
Gaskiya ne.
Abinda ka gani daban, abinda Allah ka yi daban. Yana iya yawan kasara kuma saman gaba.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya sai yanda Allah ya yi.
To gaskiya ne.
Sai mai sai lillahi.
To gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ji wa'annan abin da zakakuran madambata suka faɗa na ɓangaren gurin maɗa. Masu kallon mu, Sha'aban barin Isa Kasa kenan, wanda shi ma jiya ya buga wasansa na neman na uku, wanda wato Allah ya bashi nasara, ya yi nasara akan shi Jiniyo Ramadan ɗin. Kuma ga shi dai shi ma a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoto kan suka ku da surutu. A gurguje Sha'aban mu, ya kake ganin wannan wasa zai kasance tsakanin Alasan Ogan Ɓoye da shi da wannan na ɓangare naku wato shagon Kosilaye?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyan mu kudu da arewa da gurma da baki ɗaya.
Na'am.
Da sauran ƙasashe da ma ƙasar Najeriya gida da maƙotan mu Nijar da su Chad su Kamaru su ina ne to.
Na'am.
Ne muku fatan alkhairi da yaushe da ma sauran ƙasashe masu tsarki su Saudiya. Duk kaga duk muna samun fatan alkhairi a koda yaushe da addu'o'i, kuma muna godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ci gaba da biya muku bukatu.
Duniya da lahira.
Amin.
To wannan wasa da za a yi gaskiya wasa ne wanda zai ja hankali, saboda wasan ya ɗan ja lokaci kuma ya jama'a sun bibiyi wasannin akai akai a koda yaushe, burin su ga ya za a yi final ɗin nan, waye zai ci final ɗin nan. To ni dai Allah ya zaɓa min na.
Na'am.
Ya bar ni a na uku.
Na'am.
To abin da Allah ya zaɓa min shine alkhairi. Ban isan tsara wa kaina abin da na tsara wa kaina ba shi, in ba shi Allah ya tsara ba ban isan jawo kaina ba. Abin da Allah ya min shine alkhairi a ciki.
Wannan gaskiya ne.
To na gode wa Allah subhanahu wataala da ya bar ni a na uku.
Na'am.
Sannan wayanda za su yi neman final, Alasan da Shagon Kosilaye, to duk abokanai na ne, sai dai in ce Allah ya ba mai rabo sa, amma fa na san kowa da a ce an sha miya a gidan su wa'incan, gwara a sha a gidan.
To ya ai sai ka bayani yadda masu kallon mu na duniya.
Shagon Kosila ya buge Alasan, Allah ya da Shagon Kosila ya ci motar nan, kaga mun haɗa tuwon mu mun.
To masu kallon mu.
Bismillah, Alasan a Shagon Kosila zai yi ne wasan nan. Ku bibiye mu akan wannan tashar.
Masu kallon mu.
Masu kallon mu.
To masu kallon mu. A gurguje to kun ji abin da Sha'aban barin Isa Kasa ya faɗa, da fatan doyi Allah ya ba mai rabo sa'a domin haske sai na Rasulullahi sallallahu. To masu kallon mu, a je su gurin ka duka. To masu kallon mu, a gurguje dai ga dogon Mai Takwasara, dogon ginga. Na ginga ba sa'an yaro ba mai zamani. Su ma dai duk suna cikin wannan Giginya Memorial Stadium da ke birnin Shahar Sokoto, wanda ake son fafata wannan wasa nan ba da daɗewa ba. Masu kallon mu, za ma ku ji magana daga bakinsu. A gurguje, dogon Mai Takwasara, me za ka ce game da wannan wasa da za a fafata tsakanin Kosilaye da kuma wato Alasan Ogan Boye na gasar cin wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto da za a yi nan ba da daɗewa ba?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ba abin da zan cewa wannan taro da nan dambe da civilian da wani ma'aikaci yadda muka zo nan lafiya, Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma masaukin sa lafiya.
Amin, amin.
Yadda za a shiga nan daga lafiya su Allah ya fidda su lafiya. Ni dai ɓangaren damben
Gaskiya ne.
Kudu ne da arewa.
Gaskiya ne, babu ruwa.
Amma kuma abokin neman abincin ka naka ne.
Wannan gaskiya ne.
Mu abin da muke fata a wannan wasa, to Allah ya ba mu rabo sa'a, kuma Allah sa a tashi ba rauni, ba matsala, ba wani Yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa.
To amin, amin. To amin, amin. To amin, amin. Alhamdulillah. To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi mai zamani dogon Mai Takwasaran ya faɗa game da wannan wasa, ya ce sai dai suna addu'ar Allah ya sa a tashi lafiya. To dogon Kyalli, me zaka ce game da wannan wasa da za a fafata nan da 'yan mintuna kai ma sakan 70 a gurguje?
Ya mu a wannan abin da za a yi tsakanin Alasan da wannan Allah ya sa za a fara lafiya a wace lafiya.
Shagon Kosilaye.
Saboda ka san nan gidan mutum.
Gaskiya ne.
Mu duk da muke son Alasan, mun son Kosilaye, saboda Kosilaye shi an namu.
To.
Da an ce Sokoto an ce Kebbi.
To.
Ba haka ba ne?
To.
Don haka Alasan son muka a daye shi.
To.
Saboda dan gida dan gida ne, duk yadda hannun kai lalace. To za ka yi da za ka da gida. Don haka Alasan ka za haka ne.
Gaskiya ne.
Kosilaye ma ba kyau, ayan nan ba kyau.
To ba sha Allah. To masu kallon mu, kun dai ji abin da dogon Kyalle ya faɗa, ga kuma dogon autan Mamman shi ma a cikin wannan stadium, za ku ji magana daga bakinsa. Me za ka ce game da wannan wasa tsakanin Alasan da Kosilaye wanda za a yi nan da 'yan mintuna a gurguje? To me za ka ce? Ai ka ake masu kallon mu suna sauraron ka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ga da kowa ba tare kowa ba ko da arewa ko da mata.
To.
Kowa fata da kai. Mu abin da za mu ce. An ce kowa na shi yake so ko? Amma zaɓin Allah ne zaɓi. Wanda Allah ya ba, Allah ya ba shi, Allah ya taya shi riko.
To amin, amin, amin. To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi ma dogon autan Mamman din ya faɗa. Masu kallon mu, wallahi ban lura ma da Awilo ba, shi ma ga Awilo nan a shi ma ya shigo birnin jihar Sokoton. Awilo, me zaka ce da wannan wasa da za a fafata nan da 'yan mintuna kai ma?
Muna fatan assalamu alaikum jama'a, muna fatan wannan wasa da za a yi Allah ya sa a yi lafiya a wace lafiya. Amma dai muna son Kosilaye ai gida gida ne ai, saboda ka gane ko gida gida ne.
Kai babu wannan magana wallahi. Alasa insha Allah, alasa insha Allah, alasa insha Allah, insha Allah, alasa, alasa.
Karɓi wannan motar insha Allah. Muna fatan haka gida gida ne.
Alasa, alasa,
To masu kallon mu, ka dai ji abin da Awilo ya faɗa, wato mai gidan dogon autan Mamman ɗin wanda da shine dogon Awilo ya koma wato Jamus, ya koma dogon autan Mamman. Ga dai madambata nan iyakar ganin ku masu kallon mu, ga su nan manya da yara.
Sun hallara jihar Sokoto. Da fatan wannan wasa Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, dogon Mai Takwasara kenan a gaban wato tawagar Ashafan Kiɗa, wato Ashafan Kiɗa ɗan bube. Ga Baba Abdullahi nan yana ɗauko Tambarin Gurmaɗan, kuma shi ma yau ya sauka wato jihar ta Sokoto. Sokoto dai da dukkan alamu ta cika ta ba su.